Assalamu alaikum. A yau zan nuna muku wani sabon AI video generator wanda zai iya ƙirƙirar bidiyo masu ban mamaki, ban mamaki, har ma ya zarce Google Flow a wasu abubuwa.
Da safiya, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na yi mana bayan cewa zan nuna mana sabon application ga wasu, wasu kuma a wajen su ba sabo bane. So application ɗin ba kowanne bane, wannan shine ake kira Tinker. Tinker sun zo da sabon update. So amma a ina zaka samu wannan application mai suna Tinker by Shopping? So bari nuna maka inda zaka same shi. Za mu shiga cikin Play Store kai tsaye, al'adar mu kamar da muka saba. Idan muka shiga cikin Play Store kamar nan gurin, to za ka zo ka wajen inda aka rubuta wannan gurin searching din na ƙasan nan. Ban san naka ko kai ba haka zai nuna maka ba. To duk dai wajen searching, in ka shiga cikin Play Store ko App Store, sai ka rubuta wannan application din, sai ka rubuta, gashi nan abin da za ka rubuta. Za ka rubuta Tinker by Shopping, gashi nan a ƙasan nan in ka lura, gashi nan a nan, gashi nan za ku ga gashi nan a ƙasan ya baka Tinker by Shopping, gashi nan Tinker by Shopping. Yawwa, zan iya ajiye maka wannan link din na Tinker by Shopping, ko kuma kai tsaye kawai ka zo ka yi search na wannan. Kun ga wannan logon, gashi nan, saboda kar ka je ka ɗauko wanda ba shi bane. So alhamdulillah, me ya kamata mu yi da shi? Kaga nan gurin zaka zo ka taɓa inda aka rubuta open ɗin nan. Bayan ka taɓa inda aka taɓa open nan, wannan Tinker by Shopping an yi shi ne saboda tsare-tsare da yawa. Zaka iya tsara tallalluka, zaka iya tsara bidiyoyi, zaka iya tsara hotunoni. Kai, bari dai buɗe ku ga abubuwan da ke cikin sa. Amma al'ada ta kamar da kuka sani shine, idan kai sabon zuwa ne, ina roƙonka da kana subscribe, sannan ka danna mai alamar ƙawa domin samun bidiyoyi na gaba idan na ɗora. Idan a Facebook ne, ina roƙonka da kai following ɗina, saboda haka ne zai dinga baka damar duk bidiyoyin da na ɗora ka samu ka kalle shi ba tare da ka sha wani wahala ba. So alhamdulillah, kamar da kuke gani, wannan shine Tinker. Yanzu me za mu yi domin in gwada mana aiki a kansa, sannan in gwada mana sauran ayyukan, don yana da ayyuka da yawa. Yana da ayyuka da yawa, kuma shi ma za ka iya ka sauke account ɗin ka ƙara ɗora wannan account ɗin, ka ɗora account da yawa. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu bari in je in ɗauko prompt ɗina wadda na tsara. Al'ada ta shine ina ba mutane shawari gaskiya, yanzu mafi yawanci ChatGPT yana fara ba da matsala gaskiya. So gaskiya mu koma aiki a Gemini kawai, shine guarantee. So yanzu na zo ChatGPT, zan ɗauko prompt ɗina wadda na tsara, gashi nan a nan wajen kamar yadda kuke gani. Na so na ce bani prompt "Kafar yaro ta zame ta faɗa cikin ruwa". To bari mu gani, sai mu ɗauki wannan nashi a nan. Yanzu na yi copy nashi, bari in koma Tinker by Shopping. Yawwa, yanzu zan dawo cikin wannan application ɗin. Ku duba ku sama nan gani, shine cikin Tinker by Shopping. So yanzu na dawo cikin Tinker by Shopping, sai in gangaro wannan wajen ƙasan nan gurin, sai in shiga wannan wajen. Bayan na shiga wannan gurin, sai in ɗan tsaya, sai na hauro wannan wajen. Kun fahimta? A saman nan akwai image, akwai video, akwai text. Me muke so mu yi? Mu yanzu bidiyo muka zo mu yi a gurin, dan abubuwan yana da yawa. Bidiyo na gaba zan nuna mana wani tsari na daban. To sai mu taɓa wannan bidiyo ɗin nan. So bayan ka taɓa wannan bidiyon, sai ka zo nan waje. Kun yawwa, shi sai ka taɓa shi, sai ka yi pasting na prompt ɗin da ka ɗauko. So me yake zaka zo kai? Sai ka gangaro ƙasan nan, sai ka taɓa good ɗin nan. Bayan ka taɓa good ɗin nan, ka dakata da kyau ka gani, sai ka zo ka taɓa wannan additional settings ɗin nan, sai ka taɓa shi haka, sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa. Yawwa, ka kula da kyau wajen wannan second ɗin nan, sai ka taɓa shi haka, sai ka zo ka mai da shi 8 second. Shi second takwas takwas yake, 8 second za ka mai da shi. Wani lokaci ma zai nuna ma second 6, amma kar ka damu, kana yin bidiyo biyu uku zai koma second ɗinsa kamar yadda aka saba. So sai ka zo ko wannan wajen aspect ratio nan, in kana so ka mai da shi na TikTok, sai ka mai da shi haka 9 by 16. In kuma na YouTube ne, ka mai da shi 16 by 9, duk yadda kake buƙata. So wannan kuma quality resolution nashi, sai ka bar shi a haka in kana so. Yawwa, to ka riga ka gama, ka riga ka gama. Sai ka zo wajen wannan audio, in naka a rufe ne, sai ka buɗe wannan audio saboda ya fitar da sauti. Yawwa, nan ba wani abun da zaka zo ka ɗora in kamar irin contact ɗina ne. Idan kuma naka mai hoto ne, to akwai buƙatan reference kenan, to zaka iya saka hoto. So amma ni yanzu na riga na gama aiki na. Abun da zaka zo kai bayan ka gama duk abun da nuna maka nan, sai ka zo wajen wannan ɗin nan. Kun lura da kyau ko? Akwai ɗan yellow gashi nan a nan. Sai ka zo ka taɓa shi haka, sai ka ja shi. Kun ga haka? Sai ka ja shi. Yawwa, sai ka ja shi haka, sai ka tsaya. Idan ka ja ka tsaya, zai nuna maka guri kamar yadda zamu gani haka. Yawwa, to kun ga yanzu dai ya fara start generating. So kawai sai ka ɗan tsaya. So tun daga nan ya nuna min prompt ɗina akwai matsala. Kaga shi ba zai kai ka wani guri ba. So yanzu tunda akwai matsala, bari in je in canja prompt. Kun ga ya nuna min fa akwai matsala. Ya kun gani ko? So bari in je, gwara ma da ya nuna haka, saboda haka ne za mu tabbatar da in an samu matsala sai a gyara. Yawwa, so yanzu bari in canja wani prompt in gani. Yawwa, bari in ce a canja min wani Wannan yaƙi kawai sai in tura, ba zan tsaya ɓata lokaci ba ne. Amma in na tsaya ɓata lokacin ma duk zai yi. So kaga idan ya ce wancan ya fi saboda karen yana waye yana waye. So yanzu bari ya canza min wani, bari in zo na yi copy a nan gurin in gani. Yawwa, to na canja prompt. Yanzu bari in je in koma in gani. In dai matsalar na prompt ne to zai yi, in kuma matsalar ba na prompt ba ne to sai mu gani. Yanzu me za mu sake yi? Sai mu zo nan gurin kawai zan yi deleting na wannan aikin, sai in sake wani. Yauwa, haka tsarin yake fa. Idan kai abu ka ga bai ba, kar ka yi fushi, kar ka yi zuciya. Ba a fushi da AI. In ka ga bai ba, ka duka caccanjawa kawai har yayi. Kuma in gaya muku, wannan fa, wannan video generator VO ne, VEO 3 ne. Kuma zan iya canja shi yanzu na ga dama in tafi da wasu abubuwa daban-daban. Kun gani? Akwai Seedance a ciki, akwai Kling AI a ciki, akwai bidiyoyi kala daban-daban fa. Akwai bidiyoyi kala daban-daban. Yanzu bari in gwada ɗaukan Seedance in gani, ni ma da karambani na. Amma idan na ga bai ban abin da nake so ba, zan koma. Saboda gaskiya wani lokaci Seedance ɗin sai ga second kai. Allahu akbar. La ilaha illallahu. Seedance har second 10 yake da shi. La ilaha illallah. To billahi lazi ban sani ba. La ai wallahi tallahi gwara ma to da in shiga. To wallahi Seedance ɗin zan je in saka. To na ɗauki Seedance kam, bari mu gani ko zai yi. To ba yanzu bari in sake prompt ɗina in gani. La kai. To billahi lazi gwara ma da in zo ni wannan aikin yau. So bari ku gani. Kun ga yanzu ba Seedance ne fa, second 15 suna ba ruwa ma fa. So amma dai bari dai in gani zai yi ne ko ba zai yi ba, don ka san wani lokaci abin sai a rubuta maka amma kuma sai ka je ka ga bai yi ba. So yauwa, bari in dudduba in ga seti na. A sete yake ne? Eh, aspect ratio ɗina yana da ni ina aiki da 16 by 9 ne. 9 by 16 na TikTok stories nake aiki da shi. Yauwa, ni ina 9 by 16. Za ka mai da shi haka ne in ni naka ne. In kuma ka bar shi a automatic ɗin nan ma zai baka duk yadda prompt ɗinka ya zo da shi, haka zai baka. So afuwan, an kira ni a waya ne. So yanzu bari mu tafi. Kun gani komi ya yi seti ko? So kawai yanzu bari in zo in gwada buga shi in gani me zai bani kuma a nan mu gani. Shi ma inda matsala zai nuna min, in ba matsala kuma zai tafi. Don kun san gaskiya abubuwa irin na yara, ni nawa content da nake tun da yanzu ina faceless content ne. So gaskiya wani lokaci kan iya bada matsala saboda mafi yawanci ni na zaɓi ɓangaren yaro yana kaza ko an ba wa yaro tsoro ko yaro ya yi abin dariya da sauransu nan. So wani lokaci muna fuskantar matsala, amma kai naka in ba irin wannan ba ne baka da matsala. Kuma kowane irin prompt zaka iya ka je ka ɗauko. Kun ga akwai Seedance, akwai Kling AI, akwai VEO 3. So gaskiya wannan waje ne mai kyau. So kuma idan ka zo wannan wajen, dole sai mun ɗan tsaya mun jira. Idan ka zo wannan wajen zaka iya ka taɓa play nan, wani kamar game ne haka dai. Bari in mana misali kawai ka gani. Zaka iya ka zo wai so zaka iya ka zo kana yin abunka har ya gama, wai a tunanin su wanda zai ɗan ɗebe maka kewa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci zaka iya kawai ka zo ka fara, ka gani haka zaka zo kana yi. Zaka zo kana ɗan yi, wai shi dai zai ɗan ɗebe maka kewa ne kawai har wai sai lokacin da shi wancan, maimakon kai ta tsayawa jira, saboda shi gaskiya ba a minimizing. Yana son in ka shiga gurin har sai ka tsaya ya riga ya gamu ne. So wai sai suka baka wannan wajen game ne da zaka je ka dinga yi. So amma abu mai muhimmanci da nake so in ƙara gaya wa content creator, dole wannan harka tana buƙata ka yi haƙuri, ka jure, kada ka ce wai a bidiyo ya yi tsayi ko bidiyo bai baka abun da kake da buƙata ba. Wani abun dole bidiyo ya yi tsayi. Yanzu misali wannan generator ɗin, ni yanzu ban isa na yi gudu da shi ba, ban isa in tura shi ba. Abun da suka ce za su yi dole sai ya yi. Kuma sannan idan na wuce wannan gurin kuma kai ba za ka ga yadda ya kasance ba, saboda ta yiwu kai idan ka zo gurin sai ka ga ya ɓata lokaci, kuma alhalin kai a lokacin da kake ganin bidiyo bai yi wannan ɓata lokacin ba. So kaga sai ka kasa fahimtar abu. Amma idan ka gani yadda ka ga ya yi mun, kai ma zai yi maka haka. So kaga ba za ka tsammanin wani abu ba. To shi yasa nake kira ga al'umma da ku dinga haƙuri kuna ganin bidiyo daga farko har ƙarshen sa ba tare da kun ɗan sha wani wahala ba. So amma yanzu bari in ɗan dakatar in ci gaba da yi kafin mu ga me zai yi. So alhamdulillahi, kun gani ya riga ya gama min. Kun ga ya riga ya gama. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya wannan AI ɗin ta yi. Yanzu ya riga ya gama min ka aiki na. Kun gani, kun gani, kun gani. To kun gani, kun gani. Yaro ya yi tsalle. To kun gani ko? Inda ma wasu da dama ba za su baka ba.
Shi wannan zai iya baka. So me ya rage? Wannan na aiki da Seedance. So yanzu me ya rage mun? Tunda na riga na yi wannan, sai ka zo ƙasa wajen ɗigo guda uku nan, sai ka taɓa shi haka, sai ka zo ka taɓa downloading, sai ka yi downloading nashi, sai ka tsaya ka jira. Yawwa, shi download nashi ma bai da wani ɓata lokaci. Ka duba ƙasan nan, za ka download nashi ya tafi. Wannan application fa an daɗe ana aiki da shi. Ni kamar na gaya muku, idan ka yi following ɗina, za ka dinga samun sabbin generator. Ni na kyauta, ni kyauta zan koyar maka, kuma kyauta kai ma za ka je ka yi aiki, ba wani kuɗi da za ka biya. Wallahi da hanyoyin iri daban-daban ne akwai su. Nagode, nagode. Kar ku manta, ni na kusa ne SK. Ka yi ƙoƙari ka min share na wannan bidiyon. A yan amana, kuna da ƙoƙarin kallon bidiyo, amma gaskiya ba ku danna min like. Dan Allah ku dinga danna min like, na roƙe ku dinga danna min like saboda engagement ne. Saboda me? Ka ga ban ce ka biyan kuɗi, ban ce komai ba, amma ai na buƙaci ka min wani abu ne ma saboda in samu channel ɗin nawa ya ɗan haura haka. So nagode, nagode. Na ku Sani wa SK. A kowane lokaci mu kasance da ku a cikin wani bidiyo na gaba.